Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. A nan kuma muna ɗauke da list ɗin jerin jaruman Kannywood waɗanda suka kasance suna cikin tafiyar a Atiku Abubakar Tsindim, kuma sun ba da amanna a kan tafiyar. To kafin dai mu karanto sunayensu mu gane kuma waɗanne manyan jarumai ne suka bi wannan tafiya ta PDP ta jam'iyyar Atiku Abubakar, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan kaɗai yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar yadda ake zargi kuma ake zato kuma ake jita-jita kuma ake ta ce kace na ce a dangane da jaruman masana'antar Kannywood na cewa babu shakka suna cikin siyasa tsindin. Haka zalika wannan magana yanzu fara'arin ainin ta fara fitowa fili, wanda yanzu haka ta bayyana, domin kuwa mun hango adadin jaruman da suka babu tafiyar Atiku Abubakar domin mara mai baya na cinye zaɓen shi na shugaban ƙasa na shekarar 2023. Sai dai waɗansu na ganin laifin jarumai da suka shiga cikin siyasa tsindin, sai dai waɗansu kuma suna cewa sun yi daidai, waɗansu kuma masu babu ruwana suna cewa ba su yi daidai ba kuma sun yi daidai. Dama kun san ko ba za a rasa ba, kowa da irin ra'ayinsa. Babu shakka waɗansu yadda suke cewa sun yi daidai ba wani abu ba ne, wani makasudi ne ya kawo ba, sai dalilin da cewa su ma suna 'yan Najeriya. Dole ne suna fatan cancanta, dole duk wanda suka gani zai fiye musu nagari to shi fa za su bi kuma shi za su zaɓa, shi za su tsayar a matsayin gwaninsu. To don haka babu hujja da kuma dama da ta baka akan cewa ka fito ka zarge su akan cewa ba su yi daidai ba, dangane da cewa sun zaɓuwa ne a matsayin wanda suke ganin cewa zai kasance gwani kuma zai kasance cancantaccen shugaba. Yayin da wasu suke ganin cewa kamar suna yi ne don kuɗi domin aljihunan su, duba da cewa su suna da abin hannu kuma ba wai ba su da su ba. Don haka dole ne su ma su fito su mara wa wanda suke ganin za su mara baya domin aljihunsu ya ƙara cika. Wannan bayanai dai suna fitowa daga bakin masoya da kuma makiya, wanda kuma ake ganin cewa kamar waɗansu suna da gaskiya a tsakaninsu, duba da cewa ba a zama a yi tukunyar riɓe, ma'ana dai a zama ɗaya. Dole ne za a ga wani yana da gaskiya wani kuma bai da gaskiya a cikin magana ta yau da kullum. So, amma ba a nan ne gizo yake saƙar ba, ga dai manyan jaruman za mu lissafo yanzu. Sai dai kamar yadda muka yi muku alkawarin cewa za mu kawo muku fitattun jaruman da suka bi tafiyar ta Atiku Abubakar don ganin cewa sun mara mai baya sun kuma sun ba shi gudunmawa 100% domin nasarar cinye zaɓen nashi na shekarar 2023. A ciki akwai Naziru Sarkin Waƙa, akwai Adamu Hassan na Gudu, haka zalika akwai Ali Jita, akwai Nazifi Asnanic, akwai ɗan masu kuɗi Jamilu DMK, akwai Real Abdulaziz Abdulhamid Alfazazi, akwai kuma Yusuf Karkasara, akwai Fati Nijar, haka zalika akwai Musubahu M Ahmad, haka zalika akwai Yahaya Makaho da kuma Ado Gwanja da dai sauransu. Duk waɗannan mawaƙa hakikanin gaskiya manyan mawaƙa ne waɗanda yanzu haka a cikin masana'antar Kannywood ɗin zakaransu yake kan gwajin dafi ake kuma damawa da su, yayin da idan sun magana ɗaya Kannywood takan ɗaukar hazo. Wato dai Kannywood take yamutsewa da hazo idan dai har magana ce ta yamutsewa da hazon, idan kuma magana ce ta farin ciki Kannywood za ta kasance cikin farin ciki, duba da cewa taurarin masana'antar ne. Duk guda ɗaya da ka ɗauka daga ciki za ka ga ai babban mawaƙi ne a cikin nasu, kuma mawaƙi ne mai faɗa a ji, wanda kuma idan ya aika saƙo da yake so ya je kan zuwa a lokacin da ya kamata. Kamar Ado Gwanja, idan dai kun duba yanzu haka ma shi Ado Gwanja yana kan ƙadaminsa, haka zalika da Naziru Sarkin Waƙa ɗin da kuma Adamu Hassan na Gudu. Duk da cewa an daɗe ana yayin Adamu Hassan na Gudu, to har yanzu fa ba a daina yayin nashi ba. Haka zalika Ali Jita, duk tsofaffin mawaƙa ne waɗannan waɗanda suka daɗe suna damawa a cikin masana'antar ta Kannywood, da kuma Nazifi Asnanic ɗin da kuma ɗan masu kuɗi Jamilu DMK. Duk da cewa ba kowa ne ya san shi da haka ba, amma babu shakka shi ma mawaƙi ne wanda ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin masana'antar ta Kannywood. Da shi kan Real Alfazazi ɗin Abdulhamid Muhammad, shi kan shi babban mawaƙi ne a cikin masana'antar ta Kannywood, haka zalika shi kan shi Yusuf Karkasara ɗin da kuma ita kanta Fatima Nijar.
Fati Nijar kowa ya santa, wanda ta yi waƙoƙi da dama tun ma a zamanin da har kawo yanzu kuma bata kwanta dama ba. Yayin da ga Musbahu M Ahmad, shi kanshi mawaƙi ne, babban mawaƙi, aboki a ɗan uwan Naziru M Ahmad ne shi ma kuma. So sai kuma wannan Yahaya Makaho. Yahaya Makaho kowa ya san waƙoƙinsa da yake yi, waƙoƙi ne masu ilimi a cikinsu da kuma laɗafuffuka waɗanda suke na burgewa. Haka zalika mawaƙin Ado Gwanja na ƙarshe kuma na farko. So wannan dai muke cewa Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa za a je a sa'a, ya sa kuma tafiyar mai sa'a ce, ya sa kuma shugaba ne na gari wanda kuma zai tallafe mu, zai kuma taimake mu, kuma zai ji kanmu. To sai dai kuma yanzu haka za mu kai wannan lamari ga masu sauraron mu ne yau da kullun, shin domin mu ji menene ra'ayoyinku a dangane da wannan manyan jarumai kuma mawaƙa na cikin masana'antar Kannywood ɗin, waɗanda yanzu haka ake damawa da su a cikin masana'antar Kannywood ɗin, ko kuma ma mu ce jigon masana'antar Kannywood, don idan aka ce babu waɗannan to babu masana'antar ta Kannywood. To babu shakka muna so mu ji ra'ayoyinku a dangane da su da kuma tafiyar ta Atiku Abubakar ɗin da suka zaɓa za su yi, har da suka je suka kai mai ziyara har kuwa inda yake masaukinsa. Duba da wannan ne ya kamata ku gane cewa lallai suna yin su 100%. Muna jin ra'ayoyin naku ta comment da liking ta wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, duba da cewa wannan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da ƙayatar da ku da kuma nishaɗantar da ku a koda yaushe. Muna godiya, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci.